Wannan huɗuba tana ɗauke da saƙonni a cikinta zuwa ga 'yan kasuwa dangane da waɗansu surori na kasuwanci wanda 'yan kasuwa a yau sun dilmiya a cikinsu. 'Yan kasuwa suna wannan cuɗanyar ta kasuwanci, a tsammaninsu halal ne irin waɗannan surorin na kasuwa, ba don komai ba sai don yadda mafi yawan musulmi a yau suka nesanci ilimi, suka yi hannun riga da majalisai na malamai na koyar da ilimi, wadda wannan ya sa jahilci ya samu gindin zama a cikin wannan al'ummar ta ƙarshen zamani. To, 'yan kasuwa suna mumarasa, suna cuɗanya da waɗannan surorin na kasuwanci a zatansu cewa hakan halal ne, babu laifi, domin babi na zamantakewa ta auratayya da kuma babubbuka na kasuwa, mafi yawan mutanenmu sun ɗauka kawai al'ada ce. Ma'ana al'ada ce, wani abu ne na molanka wanda baya buƙatar ka je makaranta malamai su koya maka. Shi yasa mutane suke afkawa cikin kurakurai a babubbuka da suka shafi mu'amalat, abin da ya shafi kasuwa, abin da ya shafi aikin gwamnati, abin da ya shafi zamantakewa, saboda galibin mutane suna mu'amalanta su ne da ka, ba zuwa wajen malamai suke yi a koya musu ba. Kuma da wannan nake amfani da wannan dama don na isar muku da wannan saƙo, ya ku ‘yan uwa masu daraja da kuke sauraro na, da kuma dukkan waɗanda wannan huɗuba za ta kai gare su. Mu sani cewa baya halatta ga musulmi ya aikata wani aiki, ko yaya wannan aikin yake, har sai ya san menene hukuncin Allah game da wannan aikin, kamar yadda malam mai Akhdari yake faɗi. Baya halatta ga musulmi namiji ko musulma mace ya aikata wani aiki, ko yaya wannan aikin yake, har sai bayan ka san hukuncin Allah game da wannan aikin, halal ne ko haram, ya halatta ko bai halatta ba. Kuma ka sani cewa idan ka dirfafi wannan aikin bisa jahilci, ka yi shi yadda ka ga dama cikin jahilci, to ka sani cewa fa wannan jahilcin ba zai zama maka uzuri a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala ba. Domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarce mu a cikin littafinsa inda ya ce, "Fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun." Ku tambayi ma'abauta sani in kun kasance ba ku sani ba. Yau akwai da yawa daga cikinmu wanda suna ma gudun majalisan ilimi, wai don kar su ji hukuncin Allah filla-filla kan ayyukan da suke aikatawa. Shi wai a tunaninsa da wautar tunaninsa, wato ai tunda bai ji an ce halal ne ko haram ba, saboda haka yanzu shi a cikin jahilci yake yin abin. Wannan jahilcin a wajensa da tsammaninsa wai zai zame masa uzuri a wajen Allah. Amma ai ran da ya ji an ce masa haramun ne, to yana ganin an yanke mai hanzari, to bari ya yi nesa ma da inda ilimin yake, dan kada ma ya ji hukuncin wannan abin, ya je ya ta yinsa a cikin duhu. To wallahi, duk mutumin da ya yi biris, ya yi kunnen uwar shegu, ya ƙi zuwa makaranta, ya ƙi ya tambayi malamai, yake yin abin da yake yi cikin jahilci da wauta, ya sani cewa wannan jahilcin nasa ba uzuri ba ne a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ma cikin tambayoyin da za a yi wa mutum a kabari, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, za a tambaye shi, wato za a tambaye shi, "Ma ilmuk?" Za a tambayi mutum wannan tambayar: me ka karanta a rayuwarka? Ka samu lokaci ka ma yi karatun tukunna ko baka yi ba? Sannan da ka je koyan karatun, littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ka je a koya maka, ko kuma dai wata shiriritar ka kai? Sai an tambayi mutum game da wannan. Shi yasa mumini, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, sai ya ba da amsa da cewa, "Qara'tu kitaballah fa amantu bihi wa saddaqt." Na karanta littafin Allah. Saboda haka za a tambayi mutum a rayuwarsa me ya koya. Yan uwa masu daraja, waɗannan surorin na kasuwanci Waɗanda ba su halatta ba, wanda kuma a yau 'yan kasuwa suke cuɗanya da su. Na farko daga cikin waɗannan surorin shine mutum ya saida abu kafin ya karɓi abun. Wannan baya halatta, ka saida abu bai shiga hannunka ba, musamman kuma a babin abinci, domin malamai sun yi saɓani akan hadisin da ya zo wanda Imamul Bukhari ya rawaice shi daga Abdullahi ɗan Abbas, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama naha an bai'i ta'ami hatta yastawfiya, ya hana mutum ya sai da abinci har sai ya shiga hannunsa, har sai ka ɗauke shi ka saka shi a store ɗinka, ka ɗauko shi ka saka shi a shagonka, ka ɗauko shi ka kawo shi rumfarka, ka ɗauko shi ka kawo shi rumbunka, sannan ka sayar da shi. To sai malamai suka yi zantuka guda biyu. A wajen sadal Malikiya, mazhaban mu kenan ta Malikiya, suna takaita wannan akan abinci. Sauran malamai suna gamewa, ba abinci kaɗai ba, komai ma, ko da ka saye shi, a gane, ka fasa ya ka biya kuɗi, amma baka kawo shi shagonka ba, baka kawo shi rumfarka ba, baka kawo shi store ɗinka ba, to ba a yadda ka sayar da shi ba. Wannan surar 'yan kasuwa sun dulmiya a cikinta, musamman masu harakar buhu. Ka iya ka sayi abincin ma yana wani gari, ba a ma ɗauko shi an kawo shi garinka ba, kuma kai ma ka yi ciniki da wani, kuma ya tura ma kuɗi. Shi ma wancan kuma kila ya gaya ma kwastomominsa cewa akwai kaya a ƙasa, su turo mai kuɗi, tare da cewa wannan kayan bai shiga hannunsa ba, bai ɗauko shi ya kawo shi inda yake ba. Wannan baya halatta. To wannan 'yan kasuwa sun dulmiya a cikin wannan a tsammaninsu cewa hakan ba laifi ba ne. Sai ka ga abinci yana girke a waje ɗaya, kuɗi kuma yana ta circulating, yana ta zagawa, wannan ya tura ma wannan, wannan ya tura ma wannan, abincin kuma yana ajiye a waje guda. Sai ya zama kawai kamar kuɗi da kuɗi ne ake juyawa, wanda wannan kuma baya halatta. Saboda haka ka saya, to ɗauko shi kawo shi inda kake, sannan kai ma ka sayar ma wanda za ka sayar ma, ya ɗauka ya kai inda yake, shi ma i sayar ma wanda zai sayarwa. Wannan shine tsari na Musulunci wanda a cikinsa babu garari kuma ba za a samu cuta ko cutarwa ba. Sannan sura ta biyu shine mutum ya sai da abin da bai mallaka ba, wanda wannan ya fi yawaita a wannan zamanin na social media. Akwai wanda yana da iyayen gida, yana da abokan kasuwa, wanda kawai status ɗinsu yake bi, sai ya kwafe shi ma ya ɗora a nasa. Kaga ya jera kayayyaki kala-kala, amma fa babu wannan kayan a wajensa. Ya jera shaddodi, ko ya jera huluna, ko ya jera wasu kayayyaki na bukatun yau da kullum, ko turaman zannuwa, ko abin da ya kama da haka, amma fa shi ma kwafowa ya yi daga status ɗin wani. Idan ka gani ka ce mai kana buƙata, sai ya baka farashi, ya ce kuɗin kaza ne. Sai ka tura mai kuɗi, da kuɗin naka zai yi amfani ya sayo kayan, sannan kai ya kawo maka. Wannan haramun ne, baya halatta. Kuma wannan yau mutane da yawa ta hanyar wannan suke cin abinci, ba su da wata masaniyar cewa wannan bai halatta ba. Duk abin da kake so ka yi cinikinsa, ka sai da shi, to ka sayo shi, ka mallake shi, ya shiga hannunka. To wannan kana da damar duk wanda yake buƙata ka sayar masa. Shi yasa sau da yawa za ka sayi abu, ka gani a status ɗin wani, shikenan abin ya burge ka, ka yi magana, sai ya sayar maka abin, amma kuma wato kawo abin sai ya gagara. Sai ga ya dawo daga baya yana ma karamar murya, "Ai wallahi ba a samu exactly irin wannan ba, sai dai akwai kaza kaza, substitute nashi kaza ba kaza." Saboda dama lokacin da ya sayar maka fa bai da abin, shi ma gani yayi a wajen wani, kila shi bai san wancan ya riga ya sayar da kayansa ba. Sai yanzu kai ciniki ya faɗa, ka bashi kuɗi, in ya je nema sai a ce ai babu. Sai ya dawo kuma ina maka karamar murya cewa ai wallahi an samu akasi ne, kaza ba kaza ba, ga zance ga magana. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin hadisin da Imamun Nasa'i da al'imamu Abu Dauda da Tirmizi suka rawaice shi daga Hakim ibnu Hizam, Allah ya kara masa yadda, ya ce ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa yana da kwastomomi, kwastoma yana zuwa masa sai tambaye shi game da wata haja, game da wani kaya, shi kuma babu wannan kayan a wajensa.
Sai sayan masa da wannan kayan, saboda dama ya san kayan, ya san farashin kayan, kawai dai bayi da wannan kayan ne. Sai ya sayar masa, sai an ba shi kuɗi, shi kuma sannan sai ya shiga kasuwa ya ajiye wannan kwastoman yana jiransa, sai ya je ya siyo masa wannan kayan ya kawo masa. Wannan haramun ne, baya halatta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa: "La tabi' ma laysa indak", kada ka sai da abin da baka da shi, domin akasi yana iya shiga, musamman kuma a wannan lokacin na caccanzawar farashi, tunda a cikin minti 2 ma sai farashi ya tashi. Yanzu ka taya, kana barin wajen shikenan, kuma ya sake lissafi, ya bi lissafin dala, sai ya canja farashin kayan. Saboda haka duk wannan nau'i ne wanda yake akwai garari a cikinsa, da haka shari'a ta hana. Kuma a yau akwai waɗanda da wannan suke cin abinci. Yana zaune a shago bai da kaya, amma kuma kwastomomi za su zo, sai sun saya sun cake mai kuɗi, ya ce to ɗan jira, sannan ya tashi ya bazama ya shiga kasuwa ya je shi ya kawo musu wannan kayan. Wannan baya halatta. Sannan na uku daga cikin surori na kasuwa a yau wanda mutane suka dilmiya, wanda kuma a shari'a ba daidai ba ne, shine harka ta wakilci. Mutum yana can wani waje ya turo maka kuɗi, ya ce a saya masa shinkafa, ko a saya masa gero, ko a saya masa dawa. Shi ya turo maka 60,000 60,000, kai kuma ka je ka saya a 55,000 5,000, ka kwashe 5,000 5,000. Wannan baya halatta. Kai da aka turo ma kuɗi aka ce ka saya, kai wakili ne, sai ka saya mai abinsa ka bashi. In ya so ya ɗau ladanka ya baka na wahala da ɗawainiyar da ka masa. Amma ya turo ma kuɗi ya ce ka saya, ka yi amfani da kuɗinsa ka saya, kuma ka ce wai ka kwashi riba, wannan baya halatta. Kuma wannan shi ma a haraka ce wanda a yau ta yawaita, mutane sun dilmiya a cikinta, wanda wannan baya halatta. Saboda a hadisi na Urwa bin Abil Ja'ad Albariki, Allah ya kara masa yadda, duk wanda ya baka kuɗi ya ce sayo min kaza, to shi sunansa almukilu ko almuwakkilu, kai kuma sunanka almukalu ko almuwakkalu. Shi ya wakilta ka ne, kai kuma sunanka wakilu, sunanka wakili. Saboda haka kai ɗan aike ne, kai sako aka baka, za ka je ka saya masa abin da ya ce ka saya masa. In an same shi daidai kuɗinsa shikenan. Idan an samu ƙari, tuntuɓe shi ka gaya masa cewa wannan fa kuɗin da ya turo ba zai yi ba. Idan kuma an samu ragi, to sai ka tattara abin da ya ragowa ka bashi kayansa. Wannan ita ce ka'ida ta shari'a. Saboda haka waɗannan surori ne a yau wanda sun yawaita. Kamar yadda na ce, akwai waɗanda su da wannan suke cin abinci, kuma a tsammanin su hakan ba komai ba ne a shari'a, babu laifi, alhalin kuma shari'a ba ta lamunci haka ba. Saboda haka ya kamata mutane su kiyaye. Akwai kuma lokacin da sai ka ga wata surar ta halatta, amma kuma mutane ba su san halaccin hakan ba, kamar nau'o'i na asalam, nau'o'i ne na kasuwanci wanda shari'a ta halatta. Musamman yanzu abin na faruwa a irin wannan lokacin wanda yanzu ne za a fuskanci damana. Mutum zai zo ya same ka a matsayinka na manomi, kai gogaggen ƙwararren manomi ne, ka shirya wa noma, kana da gona, kana da kaza kaza, ka shirya wa noma, amma kuma baka da kuɗi. Shi kuma ɗan kasuwa ne, shi yana da buƙatarsa, kai ma kana da taka. Kai yanzu in aka barka da kai da gonar taka, baka da kuɗin da zaka noma ta. Shi kuma yana da kuɗin da a yanzu baya buƙatuwa zuwa ga wannan kuɗin, baya da buƙatar kuɗin. Sai ya zo ya ce maka to yana son gero, a kaka'ar gero zai karɓa, zai karɓi kayansa. Ya saye shi a buhu, kowane buhu misali 50,000. Yana son buhu 20 ko 30 a wajenka. Sai ya irge kuɗinka ya cake ya baka. Kai yanzu gona ce da kai, kuɗin kake buƙata, wannan kuɗin zai taimake ka wajen ka noma gonar taka. Shi kuma yanzu yana da garin kuɗi, bai da bukatarsa. Ku zauna a yi lissafi, buhu mai cin kwano kaza guda kaza, ga lokacin da yake son ya karɓi kayansa, ya cake kuɗi ya baka. Ku yi ka'ida, in lokacin ya kai kuma a lokacin ka cashe gero za ka bashi. Wannan babu laifi a shari'a. To wasu sai kaga sun ɗauka cewa wannan ai bai halatta ba. Wannan babu laifi a shari'a, kuma babi ne na taimakekeniya.
Kai in aka barka ga gonar, ba za ka iya noma ta saboda baka da kuɗi, tunda noma musamman a yanzu ta zama kuɗi. Shi kuma shi man aka bar shi da kuɗin, ajiye shi zai ta yi a banki, wanda kullum kuma darajar kuɗin lalacewa take. To babu laifi ku yi taimakekeniya. Wannan shi a shari'a, kaga da yawa sai su ɗauka laifi ne. To wannan ba laifi ba ne a shari'a in aka yi shi a bisa tsari da sharuɗansa wanda shari'a ta riga ta gindaya. Saboda haka lalle ya kamata mu ji tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala cikin dukkan abin da muke gudanarwa na harkoki na neman taro da sisi. Mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ci halal, mu yi ƙoƙari mu san menene ya halatta, menene ya haramta, don mu samu tsira da kuɓuta da addininmu, don mu sani cewa duk abin da muke aiwatarwa ɗin nan fa za a tsaye da mu a gaban Allah Subhanahu wa ta'ala a mana tambaya a kai.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam. Mun gode.